Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 12. Cikin yadda damuwa ta ce, "Sai kin dawo anti, Allah ya bashi lafiya." Na amsa mata da amin. Tsabar sauri sai da na fita na tuna jakar da na ɗauka ba kuɗi a ciki. Sai da na koma na soya wata jakar. Fitar da sauri ce, kayan jikina dogon riga a tamfa ce. Sai na saka dogon hijabi jalbab. A daidaita na tara zuwa asibitin. Na kuɗi ne, ban ƙara razana ba sai da na kira Rahila ta ce suna emergency. A firgici na tambaya aka kwatanta min. Duk da ina cikin firgici na yi mamakin ganin kaf 'yan gidanmu a wajen, kowace da mijinta, har da Ma'u, alhajinta da su ake shiga ana fita. Ya aina ce kawai ba mijinta a wajen, amma har da mijin yaya Bilki da na yaya Murja. Yaya Abubakar da Zaituna suna wajen. Ga Rahila ga yamin tari. A yan ɗakin mu ba kowa tunda Amina na Kaduna, Ila bata sani ba. Ni kuma a cikinsu ba wanda ya kira ni, amma sun iya kiran Ma'u saboda tsaban munafunci. Raina ya ɓaci da haushi, shi ya saka daga su har mazajen nasu ba wanda na ce masa hannu. Ina jin Rahila na kiran sunana, na wuce zuwa inda Gwaggo ke zaune. Na duka ina gaishe ta. Ta amsa min cikin kulawa da casba a hannunta. Ya jikin Alhaji Magoggo? Kai tsaye ta ce da sauƙi. Sun ce jininsa ne ya sama sosai, numfashi da kyar yake fita. Amma sun saka masa oxygen yanzu babu daɗewa. Ido na zaro ina faɗin inna lillahi. Sai da ta dafa kafaɗa ta kafin ta ce, ki kwantar da hankalinki, insha Allah Alhaji zai tashi. Sai na jinjina mata kai ina mai da ƙwallon da ta kawo min. Mutuwar mama kawai nake tunawa. Gobe shine ba a samu wanda zai kira ni ya faɗa min ba. Yanzu ɗin ma ba domin ya Awal ba da ba zan sani ba kenan. Cikin lallashi da damuwa ta ce, ki yi haƙuri, hankula a tashi suke. Abubakar kawai na kira, su ma ƴan uwan naki ki musu uzuri sun shiga ɗimuwa. Sai ban ce komai ba, amma a raina na ce, a ɗimuwan aka kira wanda ake so. Ba a bari a shiga inda alhajin mu yake, yayi Abubakar ne kaɗai da siya min tare ke zirga-zirga. Zama ne kusa da Gwaggo, ba wacce na ma kalla balle in yi mata sannu. Har yayi Abubakar ban gaisar ba, saboda ya bani haushi. Har da ya gani na ce min ke sai yanzu kika iso? Cikin katse na ce eh, sai yanzu aka faɗa min. Hankalinsa yayi can bai ma ji ni ba. Rahila ce ta zo ta zauna a kusa da ni muka gaisa. Yanda daga na haɗire ne ya saka bata jani da magana ba. Halayen labai baya nan ne. Kai tsaye na ce, lokacin da na ji labarin abin da ya faru ya fita. Sai ta yi shiru kafin can ta ce, ki haƙuri ni kaina hankalina ya tashi, na manta da kiranki. Wani kallo ne mata, amma ban iya magana ba. Muna nan zaune jigum-jigum har wajen azahar sai da aka cire ma alhajin mai iskan numfashi, tunda sun ce numfashinsa ya daidaita. Sannan suka mai da shi ɗaki na musamman da mijin Ma'u ya biya. Duk da na ji yaya Abubakar na faɗin yaya Hamza ya turo kuɗi shi da yaya Awwal, amma kuma mijin Ma'u ya biya komai. Ina kallo suna ta yi masa godiya, sai yaya Murja har tana faɗin Allah ya saka masa da alkhairi. Ba domin alherin Ma'u a gare shi ba yaushe har zai riƙa yi mana hidima haka. Ma'u ki ƙara yi masa godiya kin ji ko? Sai ta amsa da to kawai. Ban yi wani mamaki ba sanin halin su, balle yaya Murja akwai san abin duniya. Ita kuma Ma'u in ta fahimci ka ta san yadda za ta riƙe ka sosai. Sai bayan an kai shi ɗaki na musamman ne aka ba mu muka shiga. Yana bacci amma Alhaji Mudi ya rame ya faɗa. Daga gani ya daɗe da ciwo a jiki bai faɗa ba. An ce mu bashi ya samu hutu sosai. Sai muka fito duka mu zuwa ƙofar ɗakin. Muka zauna saman kujerun wajen. Mijin Ma'u ya yi magwaggo sallama zai tafi. Ita kuma ta tafi raka shi. Sai bayan sun wuce ne ya Bilki ta kalle ni tana faɗin, Sadiya ya gida? Da jikin zuwa hankula ba a kwance suke ba, ba a gaisa ba. Sai na ɗan saki fuska muka gaisa. Buɗe bakin yayi Murja sai cewa ta yi. Duk da haka ta gama amma ta fi ƙarfin ta ce mana sannu. Ni ma sai na kalle ta kafin na ce, saboda me zan ce muku sannu? Kun ware ni a cikin dangi ba wacce ta iya kira na ta faɗa min halin da ake ciki, sai ya Awal da ke Abuja ne ya kira ni ya faɗa min. Yayi Bilki ta ce, eh, ba a kyauta ba. To ki haƙuri. Ni ma ba wuce ta kira ni ta faɗa min. Ta ce ita ma yaya Murja ce ta faɗa mata. Shekeke na kalle su kafin na taɓe baki na ce, ai da ke ma uce ake son ta sani an kira ta an faɗa mata ba shikenan ba. Rahila na taka min ƙafa wai in shiru, cikin masifa na ce, sai in ki faɗa gaskiya? Wa nake tsoro? Gogo bata nan tana cikin wajen alhajinmu. Ya mun tare ne a wajen ya kira sunana yana faɗin, asibiti ne fa nan ba gidan biki ba. Ku bari ku koma gida mana. Ya Murja kuma sai ta taɓe baki ta ce, to dama ai mun san baki a tsoron kowa mara kunya. Hasada ce da kishi saboda ta gama uta riga ta zuwa. An ce ki haƙuri kuma sai kina neman gaya mana magana? An ta aina ta tsawatar ta ce, abin maganar. Ni ko bana barin ta kwana, na ce Allah ya tsare Sadiya. Me ma uta mallaka a duniyar nan da ni ban da shi da sai na yi mata hasada. Ai bata kai ba, tukunna dai. Zan fici ubanki Sadiya, ni ba tsarin ki ba ne wallahi. Zan saki magana an ta aina ta daka min tsawa tana faɗa min.
Wai ba na ce ki shiru ba ne, Sadiya? Kai na kawar gefe ina kaɗa kafata cikin ɓacin rai. Yayi Bilki ta ce, ita yayi Murja saurin fusata, ita kuma Sadiya rashin kunya. Alhaji muna kwance ba lafiya ma ba za su fasa ba. Ba za su fasa ba, me ya faru? Ya Abubakar ya faɗa yana ƙara a wajen tare da Ma'u sun jero. Ba wanda ya magana sai Zaituna. Sadiya ce da Anti Murja suke cacar baki. Ya Abubakar ya kalle ni ya kalle ta kafin ya ce, "Me ya faru?" Anti Bilki ce ta maida masa yanda aka yi. Kawai sai ya juyo yana kallo na kafin ya ce, "Ni ne nan na kira Murja na faɗa mata, na kuma ce da kira Ma'u da sauran ta faɗa musu. Tunda sun je ki haƙuri sun yi kuskure ba shi kenan ba? Ko ki shi kenan ba a baki haƙuri ki hakura?" Ko kallon shi ban yi ba sai da na ji ya ce, "To kar ma ki fasa. Ki da mun baki son zaman lafiya. Ko da yaushe cikin ƙananan maganganu kike." Dagowa ne ina kallon sa cikin ɓacin ran da ke cikin idanuwa na. Shi kuma sai juya na mai mun tare magana. Kana ji suna hayaniya ba za ka tsawatar musu ba? Kai tsaye ce, na yi magana sun ƙiji shi yasa na ƙyale su. Kawai sai juya yana kallo na kafin ya ce, duk wacce ta san hayaniya ta kawo ta tashi ta ƙara gaba. Mu lafiyar mahaifinmu muke nema ba tashin hankali ba. Ka yi haƙuri ya Abubakar. Sadiya ki ma dan Allah ki yi haƙuri. Hanni na kira waya ki ba ta shiga. Ma'u ta katse surutun nashi. To kin ji ma, ya faɗa yana kallo na. Da kin nake danne ɓacin raina na kalli Ma'u ina faɗin ya wuce. Sai ta yi min murmushi na mai mata da yaƙi. Wasu da mu ta zauna amma gefen Rahila. Shiru kawai ne ina danne yanayi na. Ni fa daman da yayin Murja da yayin Abubakar haushin su nake ji tun kan abin da ya faru. Kuma har gobe na san suna bayan Ma'u ne, inda suka ajiye ni nima nan na ajiye su. Kiran wayan labai ya saka na tashi na bar wajen, yana tambaya ta ya jikin alhajin mu. Na faɗa masa da sauƙi da yanda ake ciki. Allah ya ƙara sauƙi. Muna idar da sallar Juma'a zan taso, kin ji ko? Banda damuwa, okay? Sai na gida masa kai kafin ya ci gaba da faɗin. Yara fa, ina kika kai su? Suna gida tare da Saudi. Sai ya sauke numfashi kafin ya ce sai na dawo. Da haka muka yi sallama, ganin har azahar ta yi sai na fita haraba asibitin na tambayi wata nurse masallaci sai ta nuna min. Ga mata nan suna alwala. Mazan da ina ga waje za su fita su samu sallar jami'i. Ni ma sai na bi bayan su, ni alwala muka shiga masallaci, ni sallah. Na zo na ina addu'o'i. Bayan na shafa sai na kira waya Amina. Sai ta ce min ita yaya Aina ce ta kira ta ta faɗa mata mijinta baya nan. Amma in ya dawo insha Allah suna tafi gobe. Na ce Allah ya kai mu. Muna waya Khalisat na kira na, bayan na katse sai na kira ta. Jikin Alhaji ta tambaya, na ce da sauƙi yana bacci. Ita ke faɗa min suna hanya, ni musu fatan isowa lafiya. Na daɗe a masallaci sai da Rahila ta kira ni ta ce ko na tafi ne, na ce a ina masallaci. Oh, mu ai nan muka yi sallar. Ki zo ga su Baba Aminu nan sun iso. Sai na ce mata ga nan zuwa. Jifa mutanen jihar Katsina sun ji labari sun iso. Amma ni ana rina min wayo. Kuma ina da tabbacin cikinsu ne wata ta kira su ta faɗa musu. Na fito daga masallacin zan wuce ɓangaren ɗakin da Alhajin mu yake. Na ci karo da Babu Asiya tana ta neman ɗakin kamar ma tana kiran waya ne. Ilima take kira, sai na ƙarasa wajenta ina faɗin baba. Sai ta juyo tana kallo na fuskar ta kada ranka da hankali yadda muka saba karɓar juna tun bayan faruwar rushewa auren Ma'u da yaya Hamza da na zama ni ce sala. Yau Ma'u, bari ma ga Sadiya na gani. Da haka ta katse wayarta. Da yar jaka a hannunta da kayanta a jiki. Sanda zuwa baba, yau dai. Sai na miƙa hannu zan karɓi jakar, sai ta hana ni, ta wuce gaba tana faɗin, ina ne ɗakin da aka kwantar da yayi Sulam? Ban damu ba na wuce ina faɗin ciki ne. Ba tun yau ba ni na san ta tsane ni ita da yarta. To ni ma dai din ba wani son su nake yi ba, shi ya saka ban taɓa damuwa ba. Matar da na san ba ta ƙaunar uwata ina zan taɓa ganin farinta. Ta bakin Hajiya Dubu da ke yawan faɗin. Asiya ki daina wannan ɗabi'un naki. Kar ki tsufa kuma tsufan ya zo miki da gaddama. Allah ya ji kan Hajiya Dubu da gafara. Mutuwarta da mutuwan mama sai ni ma na mutu zan iya mantawa da su. Muna tafi ina gaba tana baya har zuwa ɗakin da Alhajin mu yake. Baba Aminu ne ashe da Baba Sani suka zo. Ma'una ganin uwarta ta yi wajenta tana mata barka da zuwa. Ban ƙara ta kansu ba, na isa wajen su Baba Aminu na gaishe su. Lafiya lau tubi ce? Sai na amsa musu, domin kaf gidan su Alhajin mu ba mai kiran sunana. Sai dai Dubu, saboda na ci sunan Hajiya Dubu ce. Kuma ita ɗin mai daraja ce ta matsayin uwa a wajensu. Da ɗaya da ɗaya likita ya ba su izinin shiga su ga Alhaji. Da suka fito ne na ji baba na faɗin yayi Sule ya ɗan farka. Yana ta maganganu har yana kiran sunan Rukayya. Gabana ya faɗi. Mama kenan fa. Kashi ma dai Alhaji tafiya zai yi yaban mu. Likita ne ya ce, daga yanzu ba wanda zai sake ganin sa sai dare, a bar shi ya huta. Kowa ya ji labari amma banda Datti. Na ce a ƙyale shi saboda suna da test. Kan mu ɗaga masa hankali. Ma'u ta kira gida 'yar aikin da ta yi abinci.
Direba ya kawo tare da Zainab. Dukkan mu ba wacce ta koma gida, sai Zaituna da mijinta ya ce ta koma gida. Gogo ma sai bayan la'asar da su Baba Amina suka matsa. Sannan ta yadda yaya Abubakar ya ɗauke ta a mashin ɗinsa, ta koma gida ta yi wanka. Sannan ta ɗauko wa Alhaji wasu kayan. Ruwan zafi da kayan ti Ma'u ta saka an kawo. Abincin da ta kawo shi kowa ya ci, amma ban da ni. Har su Baba Aminu shi suka ci. Rahila ta ce ba zan ci ba? Na ce ta san ban iya cin wani abu a asibiti. Wajejen 5 yaya Hamza suka iso tare da Khalisat da 'ya'yansu Amna da Taslim. Ba da ɗewa tsakani sai ga yaya Awal da Anta Laila. Su ma sun iso asibitin direct, ko gida ba su je ba. Sai da suka leƙa Alhaji mu suka gan shi, sannan hankalinsu ya kwanta. Yaya Awal yana zuwa ya ba da kuɗi aka siyo katan katan ɗin ruwa da lemuka. Ya kuma odan abinci na dare. Tunda muna nan ba wacce ta iya komawa gida sai Gwaggo. Ita kuma a can gida yaya Abubakar ya siya hanta ya kai mata za ta dafa ma Alhaji. Tunda sun ce yana buƙatar cin wani abu mai ruwa-ruwa haka. Yallaɓai na ji sa shiru har bayan magariba. Sai da na kira sai ya ce bai dawo da wuri ba ne. Zai je gida ya yi wanka. Sai ni ce taho da su Jidda tare da Sauda asibitin. Ya amsa min da to. Gaba ɗaya mu muna asibitin har sai da likita ya mana tsiya Alhaji ba zai mutu ba. Zai tashi, mu je gida haka nan saboda sun ga zugan ne da yawa. Tare da Alhaji Mustapha Yallaɓai suka shigo wajen da muke zazzaune, kowanne da leda. Su Jidda na baya, Yallaɓai da kayan lambu ya siyo, shi kuma mijin Ma'u ban sani masa ba. Su dai an bayan sun shiga sun duba Alhaji ya farfado da sauƙi wannan karan. Har sun gaisa, ya ce ina ‘yan matansa. Yallaɓai ya ce suna waje su ma sun zo duba mai gidansu. Ganin ya farfado da sauƙi sai likita ya ce mu shiga gaba ɗaya mu duba shi. Amma da sharaɗin banda hayaniya, kuma muna duba shi mu fito mu tafi gida. Haka kuwa aka yi, ɗaya bayan ɗaya muna ƙarasawa gaban gadon shi muna gaishe shi, yana amsawa. Ga jikokin shi kusa da shi. Jidda har tana ɓare masa ayaba ta nufi bakin shi, tana cewa Alhaji ga ayaba. Aka saka dariya. Baba Aminu na cewa ka ji min ja'ira. Tun da ta ganna amma bata ɓare min ayaba ba, sai yaya Sale da ke kwance rai a hannun Allah. Suna dariya mu muna ta dariya. Alhaji mai buɗe baki ta saka mai, sai da ya haɗiye sannan ya ce, to ai ta ga dinin yau ina kwance ban ci abinci ba. Duk ta fi min sauran matan nawa. Ita mai mana ban maganta ba. Yana magana sai ga Gwaggo ta shigo tana faɗin, ga nan na zo. Wace ce ta zo za ta yi min fashin miji? Ga nan tunda kin yi tafiya kin bar shi. Jidda ta faɗa tana murmushi, gaba ɗaya aka kwashe da dariya. Banda babu da ke wani taɓe baki kamar ta ga kashi. Yayi Hamza ya ce, ai sai ba diyar Sadiya ba. Anta Aina ta karɓe da faɗin. Ai bibi ce Sadiya sak, Jidda kuma yallaɓai ce, ba ta da hayaniya. Likita ne ya zo ya ce dubiyar ta isa haka kowa ya fita. Shi ya saka muka yi wa Alhaji sallama muka fito. Galisan na haɗa da Saudi tunda can gida za su kwana. Nace su wuce min da ita. Ina jin ma'una neman ƴan tayin kwana a gidanta, ba ta samu ba. Anta Laila Kano ce, amma nan gida ta ce min za ta kwana. Ban dai sanar mata ba ne na ganta da yarta suna kuskus. Baba Aminu daman gida ne, Baba Sani ne aka bari zai kwana da Alhajinmu. Ya Abubakar ya ce zai je gida ya huta, ya ce me amfanin shi, shi zai zauna ya kwana har a sallama Alhaji. Wajejen tara muka bar asibitin Gwaggo a motar ya Awal. Shi ya Abubakar ya ɗauki matarsa a mashin ɗinsa. Ita kuma Rahila ya mun tare, shi ma yana da mashin. Baba kuma a motar mijin yarta. Ni kuma a motar Yallaɓai ni da ƴaƴana. Mun yi sallama gaba ɗaya, yayin Murja ta riga tafiya. Dama da mai gidanta ya dawo suka tafi tare. Anta Aina ma mijinta na da wata tsohuwar Benz, shi ya zo ya ɗauke ta. Sai 10 saura muka shiga gida. Yunwa nake ji, ya sa Yallaɓai ya siya min tsire a hanya da lemu. Sai ya siyi biredin da za mu karya da shi da safe in Allah ya kai mu. Tun da tashi da safe na fara tunanin wani abincin zan dafa na kai ma Alhajinmu. Gashi kayan abincin mu duk sun ƙare, kuma Yallaɓai har yanzu bai ce min komai ba. Da safe ma ti muka sha, shi ma kayan ti ɗin saboda yana yawan siyan shi ne, ba sai ya ƙare ba, shi ya saka shi yakan zama na ƙarshe a ƙarewa. Na daɗe ina tunanin abin da zan yi, kafin na tsaye da shawarar yin tuwon shinkafa miya agushi, tunda shinkafar tuwon kaɗai gare ni. Sannan ina da kayan miya niƙaƙƙe a freezer, sauran kayan cefanen ba zai gagara ba. Tun safe na kira wayar yaya Auwalu, mun yi magana, ya ce sun je ma asibitin sun duba Alhaji da safe. Jikinsa da sauƙi, yana ta bacci. Sun ɗan dawo gida su karya ne sannan su koma. Ni ma nace in na gama abin da nake za mu zo asibitin tare da Yallaɓai, insha Allah. Yana falon farko yana aiki, na je na same shi na faɗa masa ina son zan yi ma Alhaji mai girki. In za mu je mu tafi mai da shi. Me za ki dafa masa? Ya faɗa yana ture takardun gabansa lokaci ɗaya yana kallo na. Kai na rausaya kafin na ce, tuwo zan yi masa miya agushi. Kai ya jinjina min kafin ya ce, kina buƙatar wani abu ne? Kai na gida kafin na ce, eh, ina son nama da ganda. Sai ganyen ugu, ina da sauran stockfish da agushi ɗin. Sai ya gida min kai kafin ya ce, Shikenan, zan yi ma Musbahu waya, sai ya siyo ya taho da shi. Dukawa ne na sumbaci bakinsa kafin na miƙe ina faɗin, "A huta lafiya, yallaɓai na." Kai ya jinjina min yana ɗan murmushi. Fita ne daga falon bayan na rufe masa ƙofar, saboda zane yake yi, baya son hayaniya. Ɗakin su Jidda na shiga, ba haske sai da na kunna, dukkansu suna kwance suna bacci. Ga da duma da suke sallah nan da azkar ɗinsu, ko kwashewa Jidda ba su yi ba. Ban tashe su ba, ganin yau Asabar kuma suna hutun tafis. Ya kamata su huta. Tattara kayan ne na mai da shi mahallin shi, sannan na gyara ma bibi kwanciya. Ita kuma Jidda na zare mata hijabin jikinta, ganin da shi ta kwanta. Sake kashe musu hasken ɗakin ne bayan na rage musu iskar fankar. A hankali na rufe ƙofar kar ƙara ta tashe su. Tuwon na kunna gas na fara ɗorawa saboda ina so mu fita da wuri. Duk da za mu fara biyawa ta Gwammaja mu kai su Jidda sannan mu wuce asibitin. Ɗaki na koma ina gyarawa saboda yallaɓai ya ce na haɗa kayan mu waje ɗaya, mai wanki zai zo ya ɗauka. Sai na farfito da kayan ina haɗawa. Ni kayana ba su da yawa, atamfofi ne da lesuna. Ƙananan kayana ni nake wanke su da kaina in na samu lokaci, tare da undas ɗin yallaɓai. Na yara kuma ba su taru ba, ko sati 2 ba a da kawo musu wanki ba. Bayan na gama haɗa kayan, na saka su a cikin Ghana must go ɗin da daman saboda kai wanki ne. In kuma za a da su a ciki ne a goge. Gyara ɗakin na fara saboda ya ɗan yi ƙura, sai na fara tunanin undas ɗin yallaɓai duk sun yi datti. Ya kamata na wanke masa. Amma sai na duba yana da sauran wankakku. Zan bari in Alhajin ya koma gida ya samu nutsuwa sai ne mana wankin. Allah ma ya sa yana da su da yawa. Tunda in na samu kuɗi ina siyan masa da turarruka in yi masa kyauta a matsayinsa na mijina. Ban ma gama gyaran ɗakin ba, na koma kicin da wanke shinkafar na saka. Kafin ma ya tafasa saboda in ya jiƙu ya fi danƙo. Ƙara komawa ɗakin ne na gama gyaran, na ɗauko abin shara na share, na ɗauko tawul ɗin goge-goge, na goge madubi da jikin wardrobe ɗina. Tunda yana da glass. Sai kawai na je gara ne aikin gidana tunda ba ma nan. Kan na ba mu Saude wahala. Tana hakan ya saka na ɗau waya na kira Saudan. Tunda ni na siya mata wayar saboda matsala irin haka. Bayan mun gaisa na ce, yau ta zamanta ba sai ta zo ba, sai ta ce min to. Ina tuwo na ina aiki na, ban share falon farko ba saboda yallaɓai na aiki. Amma gaba ɗaya na share gidan na yi mopping. Sannan na turare gidan da turaren wuta na kajiji a bona. Kicin kuma na bari sai na gama girki gaba ɗaya. Sai da na tuƙa tuwon sannan Jidda ta taso tana murza ido. Ta ganin ina fito da sababbin kuloli na inda zan saka abinci. Ina kwana, Umma? Na waiwayo ina faɗin, lafiya lau, Jidda. Ina bibi, bata tashi ba ne? Tana murza ido ta ce, tana wajen Abba. Sai na gyaɗa kai ina faɗin, akwai ruwan zafi a flask a saman dining, ni da abban kuma karya. Tana kallo na ta ce, Umma, baki tashe mu ba to? Ina kai kulolin wajen sink ina faɗin, na ga weekend sai na baku ku huta. In kun gama karyawa ki yi baby wanka, tare za mu fita. Gwammaja za mu kai ku zauna har dare. Umma, ya jikin Alhaji? Na ce mata da sauƙi, ina ƙoƙarin fara wanke kulolin. Sai ta ce in kawo. Kallonta ne ina faɗin, ku je ku karya in gama aikin, sai ki wanke sauran ki gyara min kicin ɗin. Sai ta amsa da to sannan ta wuce. Ni kuma bayan na wanke su na saka tawul na goge su tas, sannan na kwashe tuwon a leda na kulla. Wajen guda 10 na saka a kula, sauran kuma guda huɗu na ban mana a gida in mun dawo mu ci. Ban ɗora miyar batun da har lokacin Musbahu bai zo ba. Ban ko kai ga barin kicin ɗin ba, sai ga Jidda da leda ta kawo min. Ina karɓa na kalle ta ina faɗin, Uncle Musbahu ya zo ne? Sai dai gyaɗa min kai. Ajiye ledan nai na koma ɗaki na sako hijabi na fito falo, inda suke da yallaɓai muka gaisa. Anti Sadiya, ya jikin Alhajin? Yallaɓai yake faɗa min bai ji daɗi ba. Sai na amsa masa, shi kuma sai ya masa fatan samun sauƙi. Na amsa da amin amin. Nan falo na ba su na koma ciki, ina ce ma Jidda in sun gama karyawan ta gyara ɗakinsa kafin ta yi ma baby wanka. Da yake miyar ba ta da yawa sosai ba ta ɗau lokaci ba, tunda agushin ma soya shi kawai na yi. Naman kuma na rago ne, akwai ƙashi-ƙashi a jiki. Sai da na tafasa sannan na yi amfani da shi. Kafin ka ce mai gida ya ɗau ƙamshin miya, na gama ɗiban ma alhajin mu miya, na saka a kula. Har na haɗa cikin kwandon da za mu tafi da shi, sai ga yallaɓai ya shigo kicin ɗin. Ni fa an gama cika min ciki da ƙamshi, me muka samu ne? Ya faɗa yana tsaya a ƙofar kicin ɗin. Kallonsa ne kafin na juya ina goge jikin gas ɗin da miyar ya ɗan ɓata. Murmushi ne kafin na ce, sai an jima za ka ci naka fa, yallaɓai. Ƙoƙarin shigowa yake yi, na wurgar da abin hannuna na nufe shi ina tura shi waje. Lokaci ɗaya ina faɗin, mu je kai wanka, lokaci na tafiya. Ba shi da mafita, hakan daga tura shi a cikin bedroom ɗinmu. Takardun hannunsa na karɓe ina faɗin, mai wankin bai zo ba? Yana saɓule dogon wandon jikinsa ya ce, sakare ne.
Na fa kira shi riƙa ce min yana hanya, amma sama da awa 1 bai zo ba. Ina dariya nace, kai da Sabitu ba? Saboda suna shan drama. Shi Sabitu ƙarya da saba alƙawari, shi kuma Yallaɓai baya son mutum mai ƙarya da saba alƙawari. Sai ta samun matsala. Kuma ko ya ce ba zai ƙara bashi wanki ba, sai Sabitu ya ta magiya domin yana samun alheri a wajen Yallaɓai. Cikin side drawer na ajiye masa takardunsa, ina juyawa muka ci karo da Yallaɓai. Fuska na kwaɓe kafin in yi magana ya rungume ni. Ni kuma ina ture sa na ce, ban yi wanka ba Yallaɓai. Ni ma ai ban yi ba. Kawai yau mu bata ranar tsami na duniya ne. Ina dariya na rungume shi ta baya, ina ɗan dukan bayan shi. Mun daɗe haka kafin mu saki juna, har mu tashi na ɗaga tunda ba shi da riga, ina rufe baki kafin na ce, Yallaɓai na na buƙatar shaving gaskiya. Hannunsa ya ajiye saman kafaɗa ta yana faɗin, Sadiya ta sangarta yallaɓanta. Ki zo kawai ki yi aikin ki madam. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku shula da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.